Wannan ita ce Maryam Ibrahim Ɗan Azumi, gwarzuwa hazika da ta samu nasara a gasar musabakar Alƙur'ani da aka gudanar a ƙasar Saudi Arabia a Makka, wadda ta zo na ɗaya, wanda wannan abun farin ciki ne kuma abin alfahari ne ga Najeriya da jiharta da 'yan uwanta da ma 'yan uwa musulmi baki ɗaya, domin ta samu wata babban nasara da duniya take magana a kanta. Zan yi magana akan wannan nasara da ta samu, sannan kuma zan yi magana akan wasu matasa, ko na ce samari, waɗanda rabansu da Islamiyya ma watakila tun da suka fara jami'a, wasu ma wala Allah ba ma su jami'ar ba, amma sun fito bayan nasarar ta suna batun da za su same ta a mata aure da sun aure ta. Shin an ce maku ta rasa wanda zai aure ta ne? Shin an ce maku bakin rijiya wajen wasan yara ne? Wannan ayar tambaya ce. Da farko dai, kamar yadda na ambata muku, Maryam Ibrahim Ɗan Azumi, hazika gwarzuwa ta shekara da ta samu lashe gasar musabakar Alkur'ani da aka yi a wato ƙasar Saudi Arabia. Ta samu nasara ne a wannan gasa da aka gudanar wadda take da izu 60 da kuma tafsiri. Haka zalika, wannan musabaka ita ce karo na 46 da aka gudanar a ƙasar ta Saudi Arabia, sannan kuma ta haɗa ƙasashe guda 133. Sannan kuma haka zalika akwai mahalarta guda 334. Amma a haka Maryam ta zo ta ɗaya a cikin wannan musabaka da aka gudanar. Tabbas Maryam ta yi gagarumin ƙoƙari kuma ta sanya Najeriya alfahari da ma jiharta da ma dukkan wasu jihohi da suke Najeriya baki ɗaya da ma 'yan uwa musulmi. Haka zalika, Maryam ta samu kyauta ta riyal 300,000, wanda idan aka kwatanta shi da wato kuɗin Najeriya ya kai kusan kimanin miliyan 120 kamar yadda aka kimanta. Kuma fa ba wai iya wannan ba kenan, akwai jerin kyaututtuka wanda Maryam a Najeriya ma za ta samu. Haka zalika, akwai wani abu da wasu basu gane ba, wasu suna ɗauko hotunan yayan Maryam wato Hajara suna ɗora ta a mazaunin Maryam saboda matuƙar kamanceceniya da suke yi. Maryam tana da yaya Hajara wadda kamar su kusan ɗaya ce. Hajara ita ma hazika ce wadda ta lashe musabakar Alƙur'ani da aka gudana a shekara ta 2024 a Jordan, wadda ita ce wadda Sheikh Isa Ali Pantami ya bata kyautar mota da ma dai sauran kyaututtuka da ta samu. Kaga kenan da yayar Hajara da ita Maryam a yanzu da ta lashe, dukansu gwanaye ne a Alƙur'ani. Wannan abun farin ciki ne a ce a cikin gida guda ɗaya a samu irin waɗannan haziƙai. Tabbas da Maryam ɗin da Hajaran ababen alfahari ne ga Najeriya. Duk wani uba zai so a ce waɗannan 'ya'yansa ne, domin ababen alfahari ne waɗanda suke janyo wato kima da daraja a cikin gida. Tabbas wannan nasara da wato Maryam ta samu abin alfahari ne, kuma duk wata mace za ta yi kwaɗayin cewar ina ma a ce ita ce. Amma ki sani fa, Maryam ba ta samu wannan nasarar ba tana kwance, ba ta samu wannan nasarar ba ta hanyar wato lalaci. Dole idan kina so ki zama irin Maryam sai kin tashi, kin yi aiki tuƙuru, kin yi karatu yadda ya kamata kafin ki zama Maryam. Maryam ba ta zama haka ba sai da ta dage tuƙuru kuma da taimakon Allah da taimakon iyayenta. Sannan kuma sai masu magana, tun da aka bayyana nasarar Maryam wasu samari suke fitowa, ai wannan wife material ce, ina ma za su same ta, za su aure ta, waye waye. Kuma fa abin da zai baka mamaki, da yawa daga cikin waɗannan samari matasa da suke cewa suna son ta, za su aure ta idan sun same ta, mata ce ta gari, ita ya dace mutum ya aura, da dai sauran kalamai. Da yawa daga cikin waɗannan samari, wasu daga cikinsu rabansu da Islamiyya tun da suka fara jami'a. Wasu ma ba su yi jami'ar ba, wasu ma ba su yi zaman kirki a Islamiyya ba. Wani ma idan ka tsitsiye shi, izu 5 da ƙyar in ya kai a Islamiyya ya bar Islamiyyar. Wani ma bai ci izu 1 ba a Islamiyyar ya bata. Da sauran dai misalai kala-kala. Amma kuma wai a haka wanda bai yi Islamiyyar kirki ba, ba shi da karatun Alƙur'ani na kirki, shine yake fitowa yana maganganu akan auren wato hazikar Alƙur'ani mai izu 60 da tafsiri. Anya kuwa baka yi ɗage ba? Duk da dai Bahaushe ya ce matar mutum kabarinsa, amma fa ina ga wannan kabarin ya fi ƙarfin gama garin saurayi ko kuma matashi. Ba wai kuma ina nufin cewar wanda Maryam za ta aura sai ya kasance irin ta ba, wanda yake da karatun Alƙur'ani izu 60 da tafsiri da sauransu dai, a'a.
Abin nufi na anan shine Maryam wanda ta dace da shi shine ba gama garin matashi ko gama garin mutum kamar wanda ba na gari ba, wanda ya kasance babu addini a tare da shi da dai sauransu. Wanda Maryam ta dace da shi shine mutumin kirki nagari, ba wai sai ya kasance yana da izu 60 da dai sauransu ba, a'a, mutum nagari kamili wanda zai iya riƙe ta da dai sauran misalai waɗanda ake bayarwa akan mutum wanda zai cika shaidu na mutumin kirki. Shine irin wanda Maryam ta dace da shi, amma ba gama garin mutum ba wanda kawai wato shi mata ta gari yake nema amma shi bai kasance na garin ba. To fa mu sani, idan kana so ka auri mata ta gari irin su Maryam, to kai ma ka kasance na gari, ba wai ka kasance yanda kake so ba kuma ƙarshe ka ce za ka nemi mata ta gari kuma ka samu. A'a, ka zamanto na gari sai ka samu mata ta gari wadda take kamila. Amma fa mu sani, samun irin su Maryam a mazaunin mata ta gari tabbas sai mai tsananin rabo kuma wanda ya kasance kamili nagari. Me yasa na ce wanda ya kasance kamili nagari? Wadda ta haɗa izu 60 da tafsiri, gaskiya ina ga ba gama garin mutum ne kan iya samun rabon aurenta ba. Mune wa Maryam fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mata a mizani wannan abu na alheri da ta yi, Allah Ubangiji ya sa mata a mizani, da malaman da suka koyar da ita da iyayenta da suka tsaya mata, Allah Ubangiji duka ya sa masu a mizani. Kuma Allah Ubangiji ya haɗa ta da miji nagari, domin kamar yadda muka sani, dukkan wata mace babban burinta shine samun miji nagari. Yanda ta sanya al'ummar musulmin Najeriya da ma duniya farin ciki bisa wannan nasara da ta samu, ita ma Allah ya faranta mata ya cika mata dukkan burinta. Me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode.
To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, babu shakka Maryam Ibrahim ɗan Azumi hazika a Najeriya ta kankaro wa ƙasar Najeriya kima da daraja biyo bayan wannan nasara da ta samu a wannan gasa ta musabakar Alƙur'ani da aka gudanar a ƙasa mai tsarki, ƙasar nan ta Saudi Arabia a Makka, wanda babu shakka wannan gasa ba ƙaramin ƙoƙari Maryam ta yi ba. Kasancewarta mace da ta haɗa izu 60 cif da kuma tafsiri, tabbas abu ne da yake abin a jinjina mata wannan namijin ƙoƙari da ta yi. Kuma sannan wato a cikin jerin mutanen da suka halarci wannan gasa duka wato ta zo na ɗaya, kamar yadda kuka ji jerin wanda suka halarci wannan taro na wato musabaka waɗanda suke cikinta mutum 334, haka zalika ƙasashe guda 133, amma Najeriya ta zo ta ɗaya. Maryam ta sanya Najeriya alfahari, kuma haka zalika ta sanya danginta da dukkan wasu 'yan uwa musulmi alfahari. Allah Ubangiji ya sa mata a mizani wannan abu da ta yi. Tabbas abu ne na ayaba kuma abu ne na farin ciki, wanda al'umma da dama sun yi farin ciki. Ko ina ka bi a kafafen sada zumunta a yanzu hotunanta shine yake yawo, maganganu a kanta suna ta yawo a kan wannan al'amari, musamman ma yanda ta kasance a gidansu an samu jajirtattu guda biyu. Hajara yayarta ita ma haziƙa ce da ta kasance ta samu zama gwarzuwa ta shekara a musabakar Alkur'ani da aka yi a shekara ta 2024 a ƙasar Jordan, kamar yadda wato kun ji dai a cikin bidiyon. To Allah Ubangiji ya sa a mizani ya kuma ƙara masu kaifin ilimi, ya biya masu dukkan muradansu, ya haɗa su da mazaje na gari.